Labari mai cike da abun mamaki, mahajjacin bana ɗan ƙasar Libya Amir, wanda jirgi sau biyu yana tashi yana sauka, Allah yana saukar da shi dalilin wannan bawan Allah wanda ya yi niyan yin haji kuma da cike da tawakkali da yaƙinin cewa zai je haji. Wannan bawan Allah Amir, bayan ya iso airport, akwai an samu matsala cikin takardunsa. Kafin a ce mi an daidaita takardun kuma gashi ya zo a latti. Jirgi kowa da ya riga ya shiga cikin jirgi, an rufe ƙofar jirgin, kuma an nemi da kaftin ya buɗe. Bayan an tsara matsalar, ya buɗe wannan bawan Allah ya shiga. Aka yi, suka ƙi buɗe masa ƙofa ya shiga. Jirgi sai ya tashi. Sannan aka ce masa ya yi haƙuri, tana yi wa Allah bai kaddara zai zama daga cikin mahajjatan bana ba. A'a, ya ce a'a, insha Allahu, da yaƙini ya ce insha Allahu zai samu ya tafi hajjin bana. Sannan jirgin ya sake tashi a karo na biyu. Bayan jirgin ya tashi, hallo kuma wata matsalar ta sake samun jirgin. Sannan jirgin ya sake sabkowa. Aka nemi kaftin in ya buɗe wannan jirgin wannan bawan Allah ya. A ƙarshe dai aka hana bawan Allah ya shiga ciki. A karo na biyu jirgi ya sake tashi. Bayan jirgi ya sake tashi kuma hallo aka samu matsala na biyu da yake jirgin yake tare da shi. Aka nemi jirgi ya sake sabkowa. To sai aka nemi kaftin in ya yarda wannan bawan Allah ya shiga cikin jirgin. Aka yi, aka yi, aka yi, ya ƙara hana shi shiga wannan jirgin saboda wayansu dalilai. Shi kuma bawan Allah nan, komi da zaka yi ya zama to kana da yaƙinin cewa Allah zai yi wannan abun, kuma yana da yaƙinin zai ta yi hajji nan. Bayan jirgi ya tashi jim kaɗan kuma hallo matsalar ta sake samuwa na jirgin, sai ya sake saukowa. Bayan ya sauko a karo na biyun, shi kaftin da kanshi ya nemi wannan bawan Allah Amir da ya zo ya shiga cikin jirgin. Kaga ikon Allah, iya yaƙininsu da Allah, Allah ya taimaka sun neme shi ya shiga cikin jirgin. A ƙarshe kuma ya sauka a insha Allah a Saudiya.